Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin mai taken Da Mai Kama Ake Kota, shirin da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam yake ɗaukar nauyin kawo muku bisa sahalewar ma'aikatar yaɗa labarai, a inda ɗan uwa kuma abokin aiki Comrade Malam Muhammad Garba yake jagorancin ita wannan ma'aikata. Kamar kowane mako, Aminu Nuruddin Amin ni nake shirya shirin, gashi a wannan makon kuma zan gabatar.
Kiɗa a ruwa mai tada hankalin dodo, dodo rudo uban dodo Ganduje. In ka ji kiɗan da 'yan Tatsina ba sa so. Dodo yana cikin kogo, kogo wuta ta cinye shi.
Masu kallo da sauraro, kamar dai yadda kuka sani, wannan shiri shiri ne da yake zagaya lungu da sako domin zakulo muku ire-iren ayyukan alkhairin da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam yake shimfiɗawa al'ummar jihar Kano, a inda mu kuma muke shiga lungu da sako don zakulo muku su wa'annan ayyuka, mu nuna muku kuma mu sanar da ku don ku tabbatar da cewa tabbas mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam yana cika alkawarin da yawa al'ummar jihar Kano. Ba ma jihar Kano kaɗai suke amfana da ita wannan ayyukan alkhairi ba, wato roman demokuraɗiyya ba, har ma jihohin Jigawa, Katsina da kuma jihar Kaduna su ma sukan karɓi wa'annan roman demokaradiyya, domin aiki da ake yi ba wai iyakacin birni ba ne, har ma da karkara. To idan aka shiga karkara, kun ga yawan al'umman wa'annan jihohi da na lissafa su ma sukan karɓi wannan roman demokaradiyya. Masu kallo da sauraro, bara mu je mu ɗan shakata domin mu ɗan saurari 'yan kirari da aka yi wa mai girma a ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano, wato Dr. ko kuma in ce Honorable Murtala Sule Garo. Ku biyo mu.
Ai ba maci kare sai kura, sai bakulan da ke kama shi, yaƙi ko sai da kwamanda. Mu je Murtala Sule Garo, aiki in ya zo sai mai shi. Kwamanda na gwagwa da Ganduje ɗan sarki kamar shi ne shi.
Ai ba mace kare sai kura, sai bakulan da ke kama shi. Yaƙi ku sai da kwamanda. Muje Murtala Sule Garo, aiki in ya zo sai mai shi. Kwamanda na gwagwa da Ganduje ɗan sarki kamar shi ne shi.
Bakin biriya kogon dutse ko walle. Gwauran giwa ka tattake mai jawo ka.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Gaba baya gaban ki bayan ki rubuce sarka.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Tafi sawun keke sun kasa gane gaban ka.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Ko su sun san da kafurar ruwa sai bukka.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Ifrit min aljinn Murtala sunanka.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Dan haka ko aljani ma yana saunar ka.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Bale wani ɗan dodon da ya laɓe a kogon kuka.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Garo Murtala mun gulga sashen ƙarfe.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Garo Murtala ka zama wandan ƙarfe.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Duk wanda ya saka sai murginawa gefe.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Ƙaryar banza gara za ta gwagwi dutse.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Dan gwagwarwan zafi da ba a taɓa ma gefe.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Mu je dai ɗan gwagwawar gida a gurin Ganduje.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Tsawa ta sauka namun dawa sun doje.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Sai jefe daga can nesa ƙarshe maji.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Profesa Hafsa gwaggon kanan Ganduje.
Ƙashin bayan siyasar
Masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka sani, yau Lahadi ita ce 1 ga watan Januwari kenan, wato Janairu na shekara 2023, wanda wannan shine shiri na ƙarshe da za mu yi, ko kuma in ce da muke yi a cikin shekarar da ta gabata na 2022.
Masu kallo da sauraro, za mu ɗan yi waiwaye a dan tafiya domin mu ji ko kuma ku ga irin aikace-aikacen da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya yi a cikin shekarar da muka yi bankwana da ita ta shekara 2022, wato kaɗan daga ciki kenan. Idan ba ku manta ba, a ranar sallah da ta gabata, wato babbar sallah, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya shaƙawa waɗanda suka daɗe a cikin gidan gyaran hali mutum 90 daidai wa daida, ya shaƙa musu iskar 'yanci, ko kuma in ce ya ba su dama sun shaƙi iskar 'yanci, a inda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya biya wa waɗanda ake bi bashi, ya biya musu bashi, waɗanda kuma suka karya doka ne, wato dokan ƙasa, ya yafe musu, da kuma waɗanda suka ɗanyi laifuffukan da ba su ana ganin cewa sun yi nadama a ire-iren hukuncin da aka yi musu, wato zama da suka yi a wannan gidan gyaran hali. Sai kuma mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya tafi karamar hukumar Bunkure, a inda idan ba manta ba, a shekarar dai da muka yi bankwana da ita, wasu 'yan wannan karamar hukuma sun tafi cirani kudu, wato kudancin Najeriya, suna kan hanyar dawowa gida suka samu wani mummunan hatsarin mota, a inda mutum 19 suka rasa rayukansu, wasu daga ciki kuma suka jikkata, a inda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya kai musu ziyara na ta'aziyya da kuma ba su wani dan masarufi, wato 'yan kuɗaɗe, duba ga cewa kowa ya sani duk wanda ya bar jiharsa ya tafi cirani an san mai ƙaramin ƙarfi ne. Hakan ya sa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya ba su wani ɗan abin da zai ɗan rage musu raɗaɗi, tare da kuma biya ma waɗanda suka mutu, wato mamatan kenan. Ya tambaya idan akwai wanda ake bi bashi, ya bibiya wa'annan mamata basussukansu. Masu kallo da sauraro, duk dai a shekara ta 2022 mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya ebi 'yan asalin jihar Kano, a inda ya ba su tallafi na karatu, ya ware naira biliyan 1 ya rabawa, ko kuma in ce ya biya wa 'yan asalin jihar Kano kuɗaɗen makaranta, a inda ya ɗauki nauyinsu. Masu ƙaramin digiri, wato digiri na farko kenan, ya ba su, masu na biyu su ma ya yi haka haka. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam haka ya batar da wannan naira biliyan 1. Daga nan kuma, idan masu kallo ba su manta, masu kallo da sauraro ba ku manta ba, a dai shekarar da muka yi bankwana da ita an samu mamakon ruwan sama, a inda a kasuwarmu ta Kantin Kwari da yake nan birnin Kanon Dabo ita ma ta tsinci kanta cikin ibtila'i na shanyewa, ko kuma in ce ambaliyar ruwa da kasuwa ta samu. Hakan ya sa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya sa masana suka duba shin me ya kawo wannan ambaliyar ruwa. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da aka kawo masa rahoto akan abin da ya kawo wannan ambaliyar ruwa, ya gano cewar an yi gine-gine akan hanyar ruwa. A dai shekarar da muka yi bankwana da ita, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya sa aka rushe gine-ginen nan, aka kuma fidda hanyar ruwa wadatacce a kasuwar Kantin Kwari, wanda ana sa ran bi iznillah irin wannan ibtila'i da aka samu ba za a kuma samun wannan ibtila'i ba. Masu kallo da sauraro, za mu je domin mu ɗan sha ruwan ɗumi, duk da kun san cewa yanzu ana cikin mamakon sanyi a jihar Kano, a inda a wasu ƙasashen wajen ma kun je ga ana ta musu ruwan kankara, wato snow kenan. A kowane lokaci likitoci sukan ba da shawarar a fiye amfani da ruwan ɗumi domin a jiƙa maƙogwaro, yanda za ka samu lafiyar jikinka da sauransu. Ku biyo mu.
Kiɗa a ruwa mai tada hankalin dodo, dodo rudo uban dodo Ganduje. Ka ji.
Kiɗan da 'yan Tatsine ba sa so. Dodo yana cikin kogo, kogo wuta ta cinye shi.
Masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa, muna cikin shirin namu mai taken Da Mai Kama Ake Kota, a inda wannan shirin namu na makon nan ya yi waiwaye adon tafiya, inda muke zakulo kaɗan daga cikin aikace-aikacen da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya yi a shekarar da muka yi bankwana da ita. Za mu ɗora. Za mu leƙa ƙaramar hukumar, ko kuma in ce masarautar Rano, a inda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya buɗe katafaren asibitin nan da ya ba da dama, ko kuma in ce ya ba da kwangilar a haɓaka asibitocin ƙananan asibitocin masarautun nan da muke da su guda biyar. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya buɗe na garin Rano, a inda muka je muka gano cewar wannan katafaren asibiti yana ɗaukar, ko kuma ce zai ɗauki gadaje guda 400 a wannan asibiti, kuma wannan asibiti aikin shi babu dare babu rana. Daga nan za mu koma fadar gwamnatin jihar Kano, a inda a ranar Alhamis ɗin da muka yi bankwana da ita, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya jagoranci zaman majalisar zartarwa, a inda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya karɓi shugaban majalisar dokoki na jihar Kano, wato Hamisu Ibrahim Cidari, a inda ya kawo masa amincewarsu da kuma goyon bayansu na kasafin kuɗi da ya kai musu na shekara ta 2023 da ya bayar a bara, a wato a shekarar da muka yi bankwana da ita, a inda suka sahale masa da a kashe wuri na gugan wuri naira biliyan 268 a shekarar nan da muka shiga ciki. Wato a wannan rana idan aka koma aiki, daga wannan rana kai zan ce idan aka koma aiki, wannan kuɗi za a fara amfani da su a gwamnatin jihar Kano. Kuma idan aka yi zaɓe aka gama, za kuma a ci gaba da gudanar da, ko kuma in ce amfani da wa'annan kuɗaɗe domin gudanar da mulki da kuma aikace-aikacen gwamnatin jihar Kano. A jawabin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya tabbatarwa da al'umma cewar wannan shine sa hannunsa na ƙarshe a matsayinsa na gwamnan jihar Kano, a inda kuma ya ƙara gaya wa al'ummar jihar Kano ya daɗe yana wakiltar al'ummar jihar Kano a wannan majalisa wato ta zartarwa. Ku biyo mu ku ji jawabi daga bakin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Yau mun samu manyan baƙi, abokanmu, abokan aikinmu, wato 'yan majalisar dokoki na jihar Kano, wanda kakakin majalisar dokoki yake shugabanta. Babu shakka ranar 22 ga watan 1 na wannan shekara mun kai wato kasafin kuɗi a matsayin ba da shawara, ba a matsayin kasafin kuɗi ba, domin ga doka sai majalisa ta duba ta gani, ta yi gyare-gyare ko ta rage ko ta ƙara, duk dai wannan aikinta ne. To gashi yau 29 ga watan 12 na shekara 2022 majalisa ta kammala wannan aiki bayan ta tattauna, ta kira famanan sakatarori, ta kira kwamishinoni, ta zauna da al'umma na ƙasa na jihar Kano da kuma ƙungiyoyin wato na civil societies da duk wani wanda abin ya shafa, sun tattauna, sannan suka duba suka mai da wannan budget biliyan 268 da ɗigo. Sannan wannan budget babu shakka zai fara aiki 1 ga watan 1 na shekara 2023. Kamar yadda muka kira wannan budget, kasafin kuɗi ne na kammala manyan ayyuka da kuma ci gaban wannan jiha tamu. Wannan budget za mu kammala ayyukan da muke yi in Allah ya yarda manya-manya zuwa ƙarshen wa'adin wannan gwamnati. Amma kuma wannan budget zai ci gaba har ƙarshen shekara ta 2023. Kuma in Allah ya yarda mataimakin gwamnan jihar Kano, wanda da ikon Allah zai kasance gwamnan jihar Kano, zai ci gaba da aiwatar da wato wannan kasafin kuɗi. Kamar yadda muke faɗa, gwamnati idan ana so a samu ci gaba mai ɗorewa, to lallai a samu shugabanta wanda a jiya da shi aka yi kuma a yau shi yake yi, domin duk abubuwan da aka fara ya san tarihinsu, ya san yadda aka fara su, kuma zai iya ƙarasa su ba tare da ya samu wata gargada ba. To saboda haka, kakakin majalisar dokoki na jihar Kano, ina taya ka murna. Kuma kamar yadda wa'adina na ƙarshe kenan a sa hannu a kasafin kuɗi na jihar Kano da kuma zama gwamnan jihar Kano, ƙarshen wannan wa'adi ya zo a tsakiyar shekara 2023. Kai ma kuma tunda kana takara na zama ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoɗa, kai ma idan Allah ya yarda shekara mai zuwa tun daga tsakiyarta za ka kasance ɗan majalisar tarayya da ikon Allah. Sauran kuma 'yan majalisa muna yi masu fatan alheri, su ma idan Allah ya yarda za mu samu 'yan majalisar dokoki na jihar Kano 40 cikin 40 idan Allah ya yarda. Saboda haka ina gode maka da sauran 'yan majalisa, har ma wanda suke ba 'yan jam'iyyar APC ba, su ma ina gode masu domin sun taimaka wajen tabbatar da wannan kasafin kuɗi, kuma sun taimaka wajen zaman lafiya na wannan majalisa. Domin na lura cewa ba kwa kawo ƙararsu cewa ba sa ba da haɗin kai. Saboda haka su ma na sara musu, su ma na gode musu, domin haka kuma ake son dimokuraɗiyya, musamman ma dimokuraɗiyya ta zamani. Kana iya wakiltar jam'iyyarka, amma dai al'ummar jihar Kano kake wakilta, kowace irin jam'iyya kake. To, kakakin majalisar dokoki na jihar Kano, mun gode maka, kuma na yi matuƙar murna da kuka zauna.
Masu kallo da sauraro, kun dai ji jawabi daga bakin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, sai kuma jawabi daga bakin shugaban majalisar dokoki na jihar Kano Hamisu Ibrahim Cidari, a inda shi ma ya yi wa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam fatan alkhairi.
Majalisa ta dukufa ka'in da na'in wajen wannan aiki mai mahimmanci. Kwamitocinmu sun ciccire wannan kasafin kuɗi filla-filla, kuma sun gayyaci dukkanin ma'aikatu da hukumomin gwamnati domin tattaunawa da tsefewa da akan wannan kasafin kuɗi. Alhamdulillahi, bayan an yi wannan kuma majalisarmu ta gayyaci al'umma domin sauraron ra'ayin al'umma wanda ake kira public hearing. Mun karɓi dukkanin input ko kuma in ce ƙorafe-ƙorafe daga shawarwari daga al'umma da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu, wanda alhamdulillahi mun zauna mun tantance waɗannan shawarwari da aka karɓa. Wasu daga cikinsu mun sanya su a cikin wannan kasafin kuɗi saboda dacewar a yi hakan. Wannan shine ya sa kasafin kuɗin da mai girma gwamna ya kawo Biliyan 245 muka ɗaga shi ya koma biliyan 268, wanda kaga akwai ƙari na biliyan 23. To alhamdulillahi wannan aiki.
Masu kallo da sauraro, kun dai ji jawabi daga bakin shugaba ko kuma in ce kakakin majalisar dokoki na jihar Kano, wato Hamisu Ibrahim Cidari. Masu kallo da sauraro, duba ga yanayin lokaci, duka-duka a nan za mu ja labulan wannan shirin. A madadin gwamnatin jihar Kano da take ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri a daidai wannan lokaci a kuma wannan tasha mai albarka na Liberty TV, tashar 'yanci. Sai ma'aikatar yada labarai da take sanya ido don ganin wannan shirin ya zo gare ku ƙarƙashin jagorancin ɗan uwa abokin aiki Comrade Malam Muhammad Garba, sai Sadiq Muhammad da yake ɗauko mana hoto tun daga shekarar da muka shigo har zuwa wannan shekara da muka fita da ita 2022. Sai ni da na shirya na kuma gabatar, Aminu Nuruddin Amin, nake cewa Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairi wani makon.